PSG. A nan ga takaitaccen tarihin ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na wannan zamanin, wato PSG. Duniyar fikira. Paris Saint-Germain FC, wadda aka fi sani da PSG, tana ɗaya daga cikin manya kuma gawurtaccen ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya. An kafa ƙungiyar ne a shekarar 1970 bayan haɗewar ƙungiyoyin biyu, wato Paris FC da kuma Stade Saint-Germain, inda daga nan ne aka samar da Paris Saint-Germain, wato PSG. Ƙungiyar ta kasance tana buga wasanninta a filin wasa na Parc des Princes wanda ke cikin birnin Paris na ƙasar Faransa. Ƙungiyar PSG ta fara yin ƙarfi sosai bayan wani kamfani na ƙasar Qatar ya saya ƙungiyar a shekarar 2011. Tun daga wannan lokacin ƙungiyar take kashe maƙudan kuɗaɗe masu yawa, musamman a ɓangaren sayan manyan 'yan wasa. Kuma tun daga lokacin ta fara mamaye gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Daga cikin fitattun 'yan wasan da suka taɓa buga wasa a ƙungiyar PSG sun haɗa da Lionel Messi, Neymar, Kylian Mbappe, Zlatan Ibrahimovic da kuma Ronaldinho da dai sauran manyan 'yan wasa a duniya. PSG ta lashe kofunan Ligue 1 sau da dama, Coupe de France da dai sauran manyan kofuna. A yau ƙungiyar PSG tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da suka fi shahara a wannan lokaci, musamman saboda taurarin 'yan wasa kuma matasa da ta tara da kuma ɗimbin kuɗaɗe da take da su. Ƙungiyar PSG ta kasance ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi mafiya yawan masoya a faɗin duniya. To wannan shine, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.